Alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun.
Alhamdulillahi, sojojin ƙasar da jamhuriyar Nijar suna cigaba da samun gagarumin nasarori a kan 'yan ta'adda. Masu saurare, a halin yanzu dai babu a cewa Allah sai godiya. Domin tawaye masu saurare suke samun rahotanni kan cewa wasu daga cikin 'yan ta'addan ƙasar ta, wato dai 'yan wasu daga cikin 'yan ta'addan ƙasar jamhuriyar Nijar sun ajiye makamansu kimanin su 400. Masu saurare, a cikin ƙungiyoyin nan guda biyu wadda ake wa laƙabi da FIL da kuma dai ɗayar ƙungiyar wadda masu saurare har yanzu dai mu dai ba mu san sunanta ba. Tabbas masu saurare, a halin yanzu dai wannan dai fa 'yan ta'adda sun ji kiran da Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani tare kuma da wato dai Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine suka yi gare su. Masu saurare, sai ku gyara zama tare da biyan ƙarshen wannan bidiyon namu domin jin labaran namu har ƙarshe. Masu saurare, amma kuma fa kafin mu tsinduma da kundanar rahotannin namu, za mu so faɗin ya kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko dai tashar kuma barka da ku yi mana subscribing tare da mana alamar sanarwa fa kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. Alhamdulillahi, masu saurare, barka da wannan lokaci kuma sannan maraban mu sukan ci sabon shirin namu a cikin labaran namu na rana. Fatan ko lafiya. To ga ci gaban rahotannin kai tsaye. Daga jamhuriyar Nijar dai a halin yanzu rahotanni sun fito kan cewa wasu daga cikin 'yan ta'adda da ake zargin cewa 'yan sabuwar wannan dafa ƙungiyar nan ce ta FIL sun ajiye makamansu su kimanin su 400 tare kuma da wato da ɗayar ƙungiyar da masu saurare su ma fa a bayyana cewa sun ajiye makamansu da tabbas masu saurare su fito su ma fa su fuskanci rayuwa su zama wato dai mutanen arziki. Masu saurare, in ba ku manta ba, masu saurare, a kwana-kwanan nan aka samu rahotanni kan cewa shi ma dai wannan shahararren dai fa wato dai fa fitaccen wato dai ɗan ta'addan nan na jamhuriyar Nijar, wato dai fa Muhammad Idris Madaki, shi ma masu saurare ya fi ajiye makamansa a jamhuriyar Nijar. Tabbas masu saurare, a halin yanzu dai abin da ake ta kira kenan ga wasu daga cikin 'yan ta'addan kan cewa masu saurare tabbas fa ajiye makaman nasu, domin tabbas masu saurare hakan ya fi wato dai a ce su dinga kai hare-hare suna wato dai fatan zalen 'yan uwansu a jamhuriyar Nijar. Tabbas masu saurare, Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani fa tare da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine suna yin iya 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 wasu ganin cewa tabbas fa sun sa wato dai jamhuriyar Nijar a tarbar da ta dace, tare kuma da 'yan ƙasar ta jamhuriyar Nijar har da ma Mali da kuma dai Burkina Faso, wato dai fa wato dai Ibrahim Traore da kuma dai fa Assimi Goita. Masu saurare, tabbas hakan ne ma jawo fa aka wato dai fa fito da sabuwar wannan dai ƙungiyar nan da ake laƙabi da AES Sahel. Tabbas masu saurare, wannan fa al'amari ne da ya ci a ce masu saurare an janjana masu. Masu saurare, duka dukkanin makawo ƙarshen labaran namu na yanzu, sai mu tara cikin labaran namu na anjima da wasu har labaran. Masu saurare, mu tafiya samu cikakken imani, amin sun amin. Masu saurare, idan fa har a baya baki mana subscribe ba, za mu so kai subscribe da samun labaran nan kushin muta lafiya.